Hello, what's up everyone? Good evening. Barkanmu da wannan lokaci. So, I think today we are going to wrap up, za mu yi concluding because courses ɗin namu sun yi zama bulky da yawa hakanan da sauransu. Due to that, I just make a decision for the rest of the courses za mu yi wato bene za mu yi compressing ɗin wa'annan courses ɗin ne into one video. So dama na ce in na samu time zan yi ƙoƙari na yi wannan, and hopefully I have the time, so I am going to start. But su fi courses ɗin, I think they are not up to irin four, they are not up to five actually. So last time mun yi magana akan introduction na pivot strategy, haka ne? Then second, mun yi magana akan institutional levels, wanda suna ake ce musu psychological levels, ya ake figuring ɗinsu out. Wannan ina tunanin babu wani issue, saboda na yi magana kan cewar psychological levels are like whole numbers, kamar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ne. Yawa, yanzu duk abin da mutum yake so ya trading, yana so ya identifying din psychological levels, shine mutum zai duba price signal, wato price numbers ɗin nan, wayannan kenan da suke nan wurin. Ka duba da farko ka ga yanayin yadda numbers ɗin suke, saboda ba kowace iriyar pair tana iya zuwa ne da irin price signal ɗinta. Ina fatan kun fahimta. Yawwa, yanzu kamar wannan euro da Canadian dollar ne, that is euro CAD. So wannan daban yake da na gold. Na gold za ku ga cewa instead of ka ga 1 point something so za ka ga 1900 and something ne price signal ɗin. So it depends yanayin yadda ka ga wato price ɗin. Yanzu kamar yadda muka ga wannan, in muna so mu fito da psychological level na wato wannan pair namu, euro Canadian dollar ɗin, shine we can just simply see this prices. Da farko za mu duba mu gani, mun ga nan 1.39100. So ga nan wurin 1.39500. So to wannan idan mun ga dama za mu iya ɗaukansa a za mu iya capturing. Misali, mu ɗauko horizontal line ɗinmu, mu saka shi a daidai da 1.39 only. So daga nan sai mu fara counting 1.39, 1.40, 1.41, 1.42, 1.43. Ina fatan kun fahimta. So wayannan su ne ake kira psychological levels, because bankers, they are using that levels to enter the market. Usually they are psychological level traders wanda suke making decision a irin wannan psychological level din. I hope you understand. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine psychological level. Then a cikin after that, there is one great trader called Ilya Yotov. Ilya Yotov is a Western man and also a great forex trader. Ya yi invent, ya yi wato he do a lot of work. Ya kawo behavior na wato price. According to him, he said that price used to go from one quarter into another quarter. So according to what he says, is it resembles like he's talking about institutional levels, because in kuka duba za ku ga cewa duk abin da ya yi explaining, which I am going to share the PDF. Yawa, so in mutum yana nema ya ƙara details ne a kai, but in summary I will try to tell you everything regarding his book. Littafin shi zan gaya muku komai da komai kan abubuwan da ya yi magana a ciki. Ilya Yotov, he is a man who used to make decision in forex market mathematically. That's why we say we are going to talk mathematically on how to make a decision in forex market, which will improve your trading day and night. Ina fatan kun fahimta. So Wannan shine shi Ilya Ignatov ya ce za a yi amfani da wato price yana moving ne from one quarter into another quarter, from one quarter into another quarter. Me quarter? From one level into another level. I hope you understand. From a certain level into a certain level. Let's say from 1 to 2, from 2 to 4, from 5 to 6. I hope you understand. Wannan shine kawai. So let's say misali mun saka psychological level namu, bara mu je mu saka. Bara na ɗauko horizontal line ɗin. Let's say ga shi, ga horizontal line namu. So sai mu zo mu tapping a nan wurin. Ya ake yi mi point, ya za a yi mi pointing ɗin psychological level namu? Ga nan wannan gurin, three dots ɗin nan. Su za mu je mu taɓa, sai mu taɓa. Idan muka taɓa, you will see ga nan wani wuri da aka rubuta settings nan wurin. So nan za mu shiga. In muka shiga, ga nan gurin nan, sai mu saka 1.39 muka ce za mu sako. So 1.39 gashi nan ya appearing. I hope you understand. Gashi nan ya yi appearing. Kun gan shi a nan wurin. So za mu iya ƙarawa mu ce 1 point what? 1.40. 1.40. And also the horizontal line must not be blue. You can either change it. You can either change it to red or black. Za ka iya canja shi ko red ko black, ba damuwa. Ina fatan kun fahimta yadda dai kalon da ka gaya maka. So wannan shine, kun gani na saka 1.39. So I will keep going on haka. So due to the time, ba sai na sassaka ba da yawa duka. So 1.39, 1.40, 1.41, 1.42, 1.43, haka za ku yi ta abin. Let me add one again for you to see the distance within the two. Bari an ƙara ɗaya. 1.42, I see. Alright, let me add it. 1.41. Yau, so gashi nan na saka su ma. In kuka duba za ku ga cewa distance ɗin da yake tsakanin nan da nan is equal to wanda yake tsakanin nan da nan, and also is equal to wanda yake tsakanin nan da nan, 1.41 to 1.2. Distance ɗin are all equal. Haka nan ma, haka nan ma. So wannan shine ake kira psychological levels. So shi kuma abin da yake magana, shi Ilya Ignatov, he was saying that price used to move from one quarter into another quarter. I hope you understand. Ina fatan kun fahimta. Yanzu wanda kuma ya yi proving, you see this price, gashi nan. Price ɗin yana nawa ne? Yana 1.42 psychological level namu. Daga nan me ya faru? Ya yi turning. A nan ake making decision. That is a secret. Ina faɗa muku, wa'annan levels ɗin su ne za ka rinka targeting to make decision in this market. Ina fatan kun fahimta. Yawwa. So wannan shine gaskiya. Yanzu gashi nan wannan price ɗin ya bar nan wurin ya zo nan wurin. You see? The price moved from this quarter into this quarter. Price moved from this quarter also to this quarter. From this quarter also to this quarter. So yana tafiya ne mathematically. Forex market is moving mathematically. You need to know. If you don't know, you need to understand this. You need to know it. Everything is mathematics at forex market. So you need to understand we used to calculate things before we make decision in the market. Before even using this strategy that I gave you, Pibox, any kind of strategy you want to use, sai ka yi making decision mathematically before you move on to your strategy. Yanzu for instance, again, ga nan price na. The price moves from here, from 139 ya tashi ya tafi wani quarter ɗin daban. I hope you understand. From this level, price moves from this level into this level. So what I'm trying to show you here is that maganan shi.
Haka yake. Price used to move from within this level. Price yana moving ne tsakanin wayannan levels ɗin. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine abin da littafin nashi yake faɗa. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine. Let's move to the next point. So it's good to use psychological levels during your trading. Wannan shine gaskiya. Then Fibox. Then trading psychology. Trading psychology. Menene trading psychology? To know what is going on in the market. Ka san menene yake faruwa a cikin kasuwa. Duk abin da ya faru, ka san menene ya faru, ka san dalilin da faruwan shi. Ba za ka tsaya kana jin haushi, kana waye, waye, waye ba. Even though za ka ji haushi, but if you know the reason why such happen, ba ka da matsala kawai. You keep going and you will improve. Wannan shine kawai. Ka san me yake faruwa. Let's say ka ga wani candle yayi tsiri lokaci guda ya tashi. So if you check, kana kallon candle ɗin za ka ce ai wannan news ne. Maybe wani abu ne ya faru haka. Sai ka je ka duba forex, wannan forex, ban sunan wannan website ɗin. Sai ka je ka duba investment.com or Forex Factory. Sai ka je ka ga abin da ainihin ya faru. Wannan shine abin da yake faruwa. And apart from trading psychology, akwai irin za ka iya ganin price yayi wani behavior. So yau da gobe za ka iya understanding ɗin ga dalilin da ya sa yake wannan abu, ga dalilin da ya sa yake kaza, ga dalilin da ya sa yake kaza. I hope you understand. Wannan shine trading psychology. And trading psychology is also, it encompasses also what we are going to talk about next, which is money management. Money management. Kun san menene secret na wato forex market is if you want to be consistent. Consistency shine level of your profitability a wannan kasuwa. In dai ka zama consistent, ka samu strategy ka mai kyau. So ga risk management mai kyau, ga consistency, to shikenan. Just give it a time, you will be a successful trader, insha Allah. So I hope you understand menene risk, ya ake managing risk a forex market. Yadda ake managing ɗin risk shine it determines with what you are going to put in the market. Ina fatan kun fahimta. Ya danganta da abin da kake so ka saka a cikin wannan kasuwar. Idan kamar misali za ka sa $100 ne, so akwai certain lot sizes inda ake amfani da shi. Ina fatan kun fahimta. Akwai certain lot sizes da ake amfani da shi domin ka saka, domin ka rinƙa amfani kana managing ɗin wato menene risk ɗinka a wannan kasuwar. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine. Zan sa a group, zan saka a group insha Allah. I will put that in the group for you to see. If you are having, let's say, $50, this is the type of lot size that you are going to put. Idan kaza ne da kai, ga irin lot size ɗin da ya kamata ka saka, ga kaza, kaza, kaza. Wannan shine risk management. Ya zama kuma ka zama consistency. Duk da ka faɗi, idan ka faɗi just hold. Kar ka ce za ka sai ka yi taking revenge, sai ka dawo da kuɗinka, sai ka yi waye. Don't do that. We don't do that in forex. Accept the losses. Ka karɓi loss ɗinka. Just keep moving. You will improve. One day it will be a history. Wannan shine kawai. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine. Sai trade management. Yanayin trade ɗinka, yanayin guda nawa za ka na shiga, adadin trade ɗin da ya kamata kana shiga a day da sauransu. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine. Ka san irin adadin trades ɗin da za ka na yi per day. Let's say you have a trading plan. You must develop a trading plan. You must develop a trading plan if you are a forex trader. Ya kamata ku yi developing ɗin trading plan naku. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine. Kowa ya developing ɗin trading plan ɗin shi. Trading plan ba a iya sharing ɗin shi. Sai dai in kai ne ya kamata kai You will develop it according to your emotion in the market. I hope you understand. Shine. Then next, price action cheat sheet, or I can say price action chart patterns, wanda na yi na sa a group, but zan ƙara sa shi, kar ku damu wannan. So coming back to before I go back to for a Fibox strategy, also I'm going to talk about powerful ebooks regarding market psychology. Akwai powerful ebooks da zan saka a cikin wannan classroom ɗin, wanda zan yi referring ɗinku ku je ku ci gaba da ƙara bincike da sauransu, ku ta ƙara furthering studies naku. But with that I with all what I give you, you can start trading live, but you have to start using demo. Once ka fara making profit, then you use your live account ka fara trading, kana making profit. Ina fatan kun fahimta. So coming back to the strategy again, mun yi magana akan mu saka menene wannan indicator ɗin, wanda shine gashi nan sunan shi ATR Smooth Buy Sell, wanda yana cikin wato Fibox strategy. Fibox strategy was derived from Fibonacci, because the strategy is all about, it uses much more emphasis on Fibonacci retracements and Fibonacci expansions. Ina fatan kun fahimta. So more especially Fibonacci retracement. Da zaran one thing shine, idan har ya zama na cewa price ya tashi ya fita da gudu, definitely za a dawo da gudu. What really happened here? Ku duba mun ku gani. The price nan ya fita da gudu ya tashi. Da ya tashi me ya faru? In dai aka zuga da gudu sai an dawo. In dai aka zuga da gudu sai an dawo. But ya za a yi ka gane cewan, but sometimes price idan ya ji shi ya zuga da gudu kuma yakan iya ya ɗan yi retracement a iya daidai nan wurin, sai ya harba ya tashi. So ta yaya ake yi ka yi confirming cewa, ta yaya ake gane cewa price zai sauko haka ya yo ƙasa, ya yo ƙasa nan? Is using this strategy. This strategy, duk da cewa akwai strategies ɗin da ana iya ganewa, but wannan strategy shi ma is part of irin wannan strategy ɗin da za ku iya gane cewa price zai dropping irin wannan haka haka haka. Ta yaya ake ganewa? That's the question. So yadda ake ganewa shine you will bring your Fibonacci. Za ka je ka ɗauko Fibonacci ɗinka. Ga nan Fibonacci da nake magana na. Fibonacci retracement gashi nan. So kana ɗauko shi, sai ka zo ka ɗauko shi haka, sai ka saka a nan. Daga nan ƙasa sai ka ɗaga shi, sai ka je ka can gurin da price ya je shi ya yi tsiri yake dawowa. Let's say duk wannan abun bai faru ba, sai ya yi tsirin nan yana ƙoƙarin ya dawo, sai kawai ka saka. Once you put it, idan ka saka, abu ɗaya za ka yi, you will just, za ka jira, sai ka ɗauko wani drawing, wannan ɗinka, rectangle naka, gashi nan rectangle ɗin nan, wannan nake magana. Rectangle gashi nan wannan. In ka ɗauko shi, sai ka zo ka seta daidai wannan gurin, sai ka saka rectangle ɗinka. Daga nan sai ka shata shi zuwa 23% ɗin nan na Fibonacci. Ina fatan kuna fahimta. So kun ga dai abin da na yi yanzu. Zuwa 23%, 23.6% ɗin nan na Fibonacci. Wannan na Fibonacci level ne. Wannan level daga wancan level ɗin, zero level ɗin nan, 0% level to 23 ɗin nan za ku sa shi. So idan kun sa shi, the next thing you will do shine za ka jira, you will wait for the price ya yi breaking ɗin wannan gurin. Idan kuka jira price ɗin ya yi breaking ɗin wannan gurin, yana breaking wannan gurin, ku jira a samu retest a ƙaramin time frame. Ku je ku ƙaramin time frame, bara mu ga me ya faru a cikin wannan gurin. Zan ɗan saka rectangle, kar yayi confusing ɗinku. Ina so domin na yi pointing ɗin gurin ne, sai muyi making decision a wurin. Kar yayi confusing ɗinku wannan. Na saka ne kawai. Yauwa. So Za mu tafi ƙaramin time frame mu ga me ya za a yi mu samu entry mu shiga wannan trade ɗin da ya breaking ɗin wannan 23 ɗin namu. Bara mu je mu mirror shi, mu je sai mu je mu, let's say 3 minutes. Bara mu je mu 3 minutes, za ku ga abin da ya faru, yadda za mu yi catching ɗin wannan movement ɗin a tafi da mu ƙasa. Yanzu mun tafi ƙaramin time frame, let's say 3 minutes. Zaka iya ɗaukowa, zaka iya sa shi a 1 minute ma, zaka iya sa shi a 5 minutes, zaka iya sa shi a 15 minutes. So na sa shi a 3 minutes domin na samu entry mai kyau da wuri da wuri, yadda zan samu entry mai kyan gaske. To yanzu ga mu a daidai wurin da ga daidai level ɗin, ai ga na 23 level ɗin namu, ya price ya yi breaking. Dama abin da muke jira kenan. Before za mu zo mu dama mu ɗauko wannan trend line ɗinmu, sai mu shata a nan. Ina fatan kun fahimta. In muka shata trend line ɗinmu a nan wurin, za mu shata shi har nan. So mun shata trend line namu. Me ya faru? Price ya yi breaking trend line ɗinmu, ya zo ya yi retesting. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine da ya breaking. Kun ga dai wannan shine menene? Mun samu confirmation na farko na cewa za a yi sell. Price ya yi breaking trend line ɗinmu, ya zo shi ya yi retest. Haka ne? To confirmation na farko kenan. Zan jera muku confirmation ɗin da yake sawa yake shiga trade. Confirmation na biyu, idan muka ɗauko ray ɗinmu, akwai wani abu da ake ce mishi ray, gashi nan, horizontal ray, gashi nan. In muka same shi, za mu ga cewa price before ya zo ya breaking wannan trend line ɗin namu, idan muka yi haka za mu saka ya zo ya yi breaking ɗin price, ya zo ya yi breaking ɗin wannan gurin, ya yi breaking ɗin, ya yi breaking ɗin price, ya zo ya yi breaking ɗin wannan gurin da muka saka wannan ray ɗin namu, ya yi breaking ɗin wannan low ɗin, wanda yana nuna cewa alamu ne na kasuwa ta yi tana down, za ta zo ta taɓa trend line ɗin nan. So da ta zo ta taɓa trend line ɗin nan ma bata tsaya a haka ba, sai ta zo ta ƙara breaking ɗin menene? Ita zo ta ƙara breaking ɗin wannan gurin. Bata tsaya a nan ba still, sai ta ƙara breaking ɗin wannan gurin. After ta yi breaking ɗin trend line ɗinmu, ta zo ta ƙara breaking ɗin wannan. Mun samu me? Confirmation na biyu. Wannan shine confirmation namu na biyu. Wannan price ta zo ya after break of trend line, an zo an samu break of menene? Wannan low ɗin. Ta yi breaking ɗin wannan low ɗin, ta yi forming ɗin wani low ɗin again. So tana retracing. So a wannan lokacin gashi nan an samu menene? Confirmation guda biyu ko? So confirmation na uku, price ya yi breaking ɗin wannan jan line namu, wanda na Fibonacci namu ne, wannan box ɗin da in zana na 23% level ɗin nan. Kun ga nawa kenan? Wannan box ɗin da 23 ɗinmu biyu, sannan kuma wannan low ɗin ta yi breaking ɗin wannan low ɗin bayan menene? Bayan ta yi breaking ɗin trend line ɗinmu nan. Uku ga huɗu, huɗu kenan, 4 ko? Wannan su ne 4 confirmations ɗin da yake sawa nake shiga trade, plus kuma wannan na biyar, wannan jan blue line ɗin gashi nan 1.14 1.41000 psychological level kenan. Na gaya muku, make decision, always make decision a wurin psychological level. Duk wannan abun ya haɗa dalilin da ya saka na shiga wannan trade ɗin. I hope you understand. Yes, wannan su ne abubuwan da nake dubawa nake shiga trade. This is Fibonacci, this is Pibox strategy for you guys. So wannan shine, I hope you understand. Ina fatan kun fahimta. So a lokacin ni kuma nake ɗaukowa menene? Nake ɗaukowa in short zan yi, in long in position zan yi, sai na selecting short position, sai na zo ni da zaran yayi breaking ɗin wannan gurin, yayi breaking ɗin wannan low ɗin, zan jira for retracement.
Ko kuma na jira a nan wurin ya zo ya taɓa wannan wurin, sai na saka stop loss ina behind duka wannan confluence ɗin. Me confluence? Duka wa'annan dalilan da ya saka na shiga wannan kasuwa. Sai in sa stop loss ɗin a sama duka. Sai kuma na nemi menene? Sai na nemo 61% Fibonacci level. Wannan shine zai zama mun TP na na farko. I hope you understand. Wannan shine 61% Fibonacci level, shine zai zama TP. I hope you understand. Wannan shine Fibox. Ba ruwanka da inda price zai ci gaba da tafiya, ba ruwanka, karka ce za ka yi holding. Ya zama cewa kana da daidai gurin da zaka fita a kasuwa. 61 shine TP namu. Yes, sometimes 50 da 61. 50 yakan zama shine TP1 ɗinmu, wannan kuma 61.8 yake yakan zama TP2 ɗinmu na Fibonacci level. Ina fatan kun fahimta. So inda mai question, he should ask.